Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan jama'a ba su manta ba, a ci gaba da wannan shiri namu na guzurin mai azumi daga wannan tasha tamu mai albarka, tashar gidan talabijin na Wisal Hausa TV. Idan ba ku manta ba, muna cikin watan gaba ta uku daga cikin gaɓoɓin da muke wa al'ummar musulmi bayani dangane da abin da ya shafi watan ladubba da suka shafi mai azumi. Mun tattauna akan waɗanda wajibai ne. A yanzu kun muna tattauna daga cikin waɗanda su ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Idan ba ku manta ba, ina bayani cewa an so ga duk mai azumi ya shagaltu da yawan ambaton Allah da na filfili, ya yi ƙoƙarin cika maƙarayininsa da nau'uka daban-daban na ayyukan ɗa'a ga Allah, kamar yawaita karatun Alƙur'ani, yawaita yin addu'o'a, yawaita yin tasbihi, tahalili, tahmidi, takbiri, yawan yin nafilfili na salloli na taɗawu'i, yawaita yin sadaka, kyautatawa, watan yin goma ta arziki ga 'yan uwa musulmi, da sauran wasu ayyuka daga cikin ayyukan da ke sa bawa ya samu kusanci ga Allah cikin sauƙi. A cikin dare kuma, ya ɗan uwa da ke azumi, ka yi ƙoƙari ya zama ka tsara ka kula watan da ƙiyamun layl, saboda Allah ya taimake ka ya buga stam na tsoron shi a cikin zuciyarka. Allah kuma ya taimake ka watan imaninka ya samu gindin zama, kamar yadda ƙur'ani ya nuna: innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan kamar aya tana kore gaskatuwar imani na gaskiya ne a cikin zuciya. Shine inna ma yu'minu bi ayatina allazina idza dhukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Kamar ka cewa Allah to yaya daga cikin sufofinsu? Ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Ɓangaren sasannin haƙarƙarin jikinsu na yin nesa da wurin baccinsu a cikin dare, ba don komai ba sai don bauta ma Allah, daga hannu su roƙi Allah, da kuma jin tsoro da kuma fatan samun aljanna. Kamar kuma yadda Allah ce: innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Allah ya ce masu tsoron shi kaɗan ne baccinsu a cikin dare. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Watan abinda ayat take so ta nuna, daga cikin siffofin masu tsoron Allah, baccinsu kaɗan ne a cikin dare. To kuma sai aka yi sa'a gashi kana azumi. Ya jama'ar musulmi, Watan za mu zo mu tattauna in Allah ya so game da abin da ya shafi watan kula da wannan aiki na shagaltuwa da tsayuwar dare da ibada ta hanyar karatun Alƙur'ani a sallar da kuma tadabburin shi Alƙur'ani. Abinda ma'anar tadabburi ke nufi shine watan ayoyin da ake karantawa a wurin salloli da ake na asham, salloli da ake na qiyamul layl, qiyamul Ramadan, salloli da ake na tahajjud, a yi ƙoƙari ya zama ana yi ana kuma fahimtar ma'anoni da madarar saƙon da ayoyin da ake karantawa ɗin suke ƙoƙarin nuna mana. Domin shi ƙur'ani ko da daddare ko da rana musulmi zai karanta, lallai ya zama yana karanta shi ɗin, yana kuma tadabburinsa, yana kuma ɗaukar sai sa shi a duniyar aiki. Lallai karatun Alƙur'ani da tadabburinsa shi ke jagoranci zuwa ga yin aiki da shi. Kuma duk wanda Allah ya sa ke azumi, Allah ya sauƙaƙe masa karatun Alƙur'ani yana yin azumin, wannan Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi daga aiki daga cikin ayyuka masu girma a ayyukan musulunci, shi ne shi karatun Alƙur'ani ɗin. Ibn Taimiyya a majmu'arsa yana wata magana wanda ya kamata musulmi su kiyaye, cewa wanda bai karanta Alƙur'ani fa ya ƙaurace ma Alƙur'ani. Wanda duk zai karanta bai tadabburinsa, shi ma fa ya ƙaurace ma Alƙur'ani. Wanda zai karanta ya tadabburi baya sa shi a aiki, wannan ma fa ya ƙaurace ma Alƙur'ani. Ana gudun a lahira kar ya shiga cikin waɗanda annabi zai kama sai kai su ƙara gaban Allah cewa waɗannan a duniya sun ɗau Alƙur'ani watan abin ƙauracewa. Da haka ya ɗan uwa musulmi, ka riƙa ƙoƙari kana karanta watan Alƙur'ani aƙalla aya 10, kamar yadda ya zo a hadisin al'imamu Ahmad, wanda Imamu Hakim ya inganta hadisin, Zahabi ya dace da shi akan haka, da annabi yake cewa duk wanda ya karanta aya 10 a yini, to Allah ba zai bari a rubuta sunan shi cikin algafiluna ba, ma'ana waɗanda suke 'yan ba ruwanmu da Allah. Jama'ar musulmi, duk wanda yini rana ta fito ta faɗi bai karanta aya 10 ba, lahiya lau, kuma wannan ana ji mai tsoron kar a rubuta sunan shi cikin algafilun. Su ne waɗanda 'yan nuna ko in kula, 'yan ba ruwanmu da Ubangiji. Allah ka shiryar da mu. So don haka a cikin dare a shagaltu yana daga ladabin azumi. Cikin dare a shagaltu watan da yin ibada, tahajjudi ne, ƙiyamun laili ce, ƙiyamun Ramadan ne, wannan sallah da muke ce ma asham, mu yi ƙoƙarin watan kula da kiyaye ta. Kuma faɗakarwa, watan a nan ya kamata a ce ƙasashenmu sun samu wayewa irin yadda sauran ƙasashen musulmi na duniya suke da wayewa game da wannan watan sallah da ake ta dare a cikin watan azumi. Don galibi ƙasashenmu idan har aka ce an ga jinjirin wata, to sai in garin Allah ya waye an kai azumi na ɗaya sannan ake fara wannan sallar ta dare. To idan mun kula, watan da zarar an ce an ga wata, to ai watan ya riga ya shiga. Tun a wannan daren ake fara aikin rayar da daren da wannan ibada ta sallah cikin dare. Da haka za a ga ƙasashen musulmi, ɗauki misalin ƙasar Saudiya, da zarar sun sanar an ga wata sai kuma ka ji sun fara wannan sallah ta asham. Ya kamata a ce ƙasashen nan namu watan mu ma mun ɗau hannu domin mu fahimci cewa wannan daren yana cikin darrukan watan Ramadan. Allah ka shiryar da mu. Kuma an sauƙaƙe wa mutane kamar yadda na ambata a karatun da ya gabata, ga a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi Salatu Tarawih, watan yanda ake tsayuwar dare a watan Ramadan, daidai da kaifiyar da kamiyar yaya annabi ke yi, sannan yawan raka'o'in a irin yadda duk annabi ke yin su, duk Malam Albani sai da ya kawo a wannan littafin nasa na ƙiyamar Ramadan. Kuma yana da kyau a ce watan nawa'awa a masallatanmu mu Ahlus Sunna, domin harkar ibada da ta zo da tanwi' daga annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau a ce mu ma muna nawa'awa. Misali kamar du'a'ul istiftahi, addu'o'in cikin ruku'u, addu'o'in cikin sujada, Da sauran dai ayyuka waɗanda aka ga annabi na nawa a abubuwa a ciki iri-iri. Ɗauki misali kamar tahiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin irin waccan, yana yin irin waccan. Kamar salatin annabi, annabi ya koyar da wancan, ya koyar da wancan, ya koyar da wannan nau'i. Sai a ga muna nawa wato sallan mu ta dare a cikin watan azumi, mu yi ƙoƙari duk yanda za a yi mu ma yawan raka'o'in da kuma irin yanda annabi ke yi wurin yin raka'o'in, to mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Gashi an rubuta a littafi na shi ƙiyamun Ramadan ɗin. Mu yi ƙoƙari masu limanci mu tarbiyyanci mutane akan tsarin yadda annabi ke yi, kuma mu yi ƙoƙari mu ga watan muna karanta ayoyin Alƙur'anin daki-daki, ta yanda za mu riƙa tadabburi, ta yanda za mu ɗau tadabburin kuma mu kai shi cikin watan aiki. Allah ka shiryar da mu. Wannan shagaltuwa da tsayuwar dare, watan saboda watan abin da ya zo a cikin littafin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama watan ya zama shine mafi yin kyauta a cikin mutane. Ya jama'ar musulmi, watan baka san me kyauta ba sai inda Allah ya rayar da kai kaga annabi yana ɗiba ya bayar. Bayarwar da yake yi bayarwa ce ta irin bayarwa wanda bai tsoron talauci zai same shi. Watan manzan Allah duk abin da kake tunanin yana ɗauka ya bayar, to annabi ya fi wannan abin bayarwa. Kamar yadda shi Abdullahi ɗan Abbas ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajwadun nas, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibrilu fayudarisuhu alquran. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibrilu ajwadu bil khairi min ar-rihi al-mursala. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzan Allah ya kasance a mutane shi ya fi kowa kyauta, kuma kyautar manzan Allah tana zama sosai ne a cikin watan Ramadan, musamman lokacin da mala'ika Jibrilu a watan Ramadan ya zo wa annabi suna yin darasi na Alkur'ani. Wannan yasa watan da yawa malamai suka ce ashe watan azumi wata ne a riƙa yi wa al'umman musulunci darasi na Alkur'ani, ko dai a samu wani ya riƙa karantawa da tajwidi mutane na saurare, ko kuma a riƙa karantawa ana fitar da ma'anoni na Alkur'ani, ko dai ya zama tafsiri na Alkur'ani a jere, ko kuma ya zama a tafsirul maudu'i, tafsirin da za a ɗau misali abin da ya shafi ayoyi na amana a faɗaɗa bayanai a kansu, a ɗauki dai wani maudu'i a yi tafsiri a fito da bayanai na magabata, fassara ƙur'ani da ƙur'ani, fassara ƙur'ani da sunna, fassara ƙur'ani da aqwalu sahaba, aqwalu tabi'in da maganganun atba'u tabi'in, sannan fassara alƙur'ani watan wa mutane ta yanda za su yi ma kowane maudu'i na cikin Alƙur'ani kyakkyawar fahimta, wanda in Allah ya so za mu ɗan tattauna a kai. Wannan da yake nuna bayan annabi a watan Ramadana yana yin kyauta, to kuma Jibril na zuwa su haɗu suna yin darasi na Alƙur'ani. Ya ɗan uwa musulmi, a ina kake zuwa in azumi ya kama sauraron darasi na tafsirin Alƙur'ani? Ko kana musulmi kai ba ɗaya, kalli dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi da Allah ya ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Tare da wannan matsayin da annabi yake da shi, amma idan watan Ramadan ya kama, annabi baya haƙura sai sun haɗu da Jibrilu ya rinka masa darasi na Alƙur'ani. Ya ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ya zama akwai inda kake samu kana halarta bayan kana karatun Alƙur'ani kuna yin darasi na Alƙur'ani a wurin. Allah ka shiryar da mu. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama a lokacin da Jibrilu ke zuwa su haɗu, to lokacin ne annabi ya fi yin goma ta arziki fiye da yadda iska da ake turowa wacce ke ɗauke da sanyi mai daɗi da kuma ni'ima da kwantar da hankali da jin daɗi na rai lokacin shaƙarta, yanda take bazuwa kowa na shaƙa yana jin daɗi da sanyi, hankalin shi na kwantawa.
To annabi in Ramadana ya kama, Jibril ya zo, abin da yake wa mutane ya fi abin da wannan iska watan take. Wannan watan game da abin da ya shafi watan karatun Alkur'ani kenan, da kuma abin da ya shafi yin sadaka ko kyauta. Sai dai abin bakin ciki, abin damuwa, ya jama'ar musulmi, za ka ga da yawa wasu cikin ɓangarorinmu mu al'ummar musulunci, za ka ga ba mu kula a lokacin azuminmu da ayyukan alkhairi, sai mu yi ƙoƙari mu cika lokacin azuminmu da abubuwan da za su sa mu kasala, abubuwan da za su sa mu zaman banza, abubuwan da za su sa mu zama masu nuna ko in kula. Watan shine yawan bacci da rana, yawan bacci da rana da kuma hana ido bacci cikin dare ta hanyar kallon waɗannan tashoshi na fasadi, tashoshi na ɓanna, ko kuma waɗannan abubuwa da ke hannun mutane na waya ba su da aiki, sai duba Facebook, sai duba YouTube, sai karatu akan WhatsApp da sauran abubuwa waɗanda suke dubawan ba kuma abu ne wanda zai amfane su a rayuwar duniya ba, ba kuma abu ne wanda zai amfane su a rayuwar lahira ba. Ko kuma waɗannan tashoshi na kan Nilesat, kai koma Arabsat ne ko ma menene, kaga mutane da watan azumi ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4, har sai an kusa kiran sallah sannan su ci abinci, wai da nufin sun yi sahur. Suna gama cin abinci sai su kuma kwanta su ci gaba da bacci. Ya ɗan uwa musulmi, ya ɗan uwa musulmi, ya kamata kai tunani, ya kamata kai tunani. Waɗannan abubuwa ka ɗauke su watan kamar wuƙa ce mai kaifi biyu. Za ka iya amfani da su don ka ci moriyar rayuwar duniyarka da lahirarka da su. Za kuma ka iya amfani da su don su ja maka matsala da Ubangiji, su haramta maka samun aljanna. So don haka waɗannan wayoyi da waɗannan rediyoyi da waɗannan FM da ake da su, da waɗannan talbijoji da waɗannan tashoshi da ake da su, ga baɗala nan cikinsu da yawa, ga fasadi nan da yawa a cikinsu, ga ɓarna nan da yawa a cikinsu. Daga cikin ladubba na azumi, ɗan uwa, sai ka kiyaye, ba daidai ba ne ka bari cikin dare ka ɓata lokacinka da ayyukan kallace-kallace da karance-karance da ture-turen abubuwa akan waɗannan abubuwa. A ƙarshe idan garin Allah ya waye kuma ka wuni kana yin bacci cikin dare, ba kai abin da ka amfana ba, da rana kuma bacci ya dame ka. Allah ka shiryar da mu. Don haka muna baka shawara da shawarar da malaman musulunci suke bayarwa ta hanyar hani da suke yi game da aikata duk abubuwan da watan haramun ne aikata su a cikin watan azumi, kamar koma baya wurin kula da ayyukan farilla. A ce sai raka a ƙarshe za a riƙa ganin ka watan ka shigo masallaci kuma kana azumi, ko kuma sallar asuba a ce sai garin Allah ya waye. Karatun da ake na tafsiri a unguwarku a ce kai ba a ganin ka saboda kana can kana bacci. To wannan abin bakin ciki ne. Kuma ka yi ƙoƙarin watan nisantar abubuwan da shari'ar musulunci ta haramta yi watan ga wanda baya azumi, ballantana kuma watan wanda yake mai azumi ne. Allah ka shiryar da mu. Sai abu na huɗu wanda watan daga cikin ladubba yana wajaba akan duk mai azumi ya yi ƙoƙarin tsara azuminsa daga abubuwan da ake cewa na lagau, abubuwan wasannin banza, wasannin shirme, maganganun ƙarya, aikin ƙarya da duk ayyukan da suka shafi saɓon Allah da kuma ayyukan da suka shafi laifuffuka da ake wa Allah, waɗanda suke rage aikin, suke rage ladan mutum mai yawa. To sai dai ana nuna min hutun lokaci, a rabin lokaci ya gabato, za mu ɗan tsaya mu tsahirta mu ba mutane dama su huta, sannan sai mu zo mu ɗaura insha Allah. Ina mai cewa fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.